Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin tarayya ta nemi bincike mutuwar ɗan Najeriya a hannun 'yan sandan Afirka ta Kudu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Gwamnatin tarayya ta buƙaci hukumomin Afirka ta Kudu su gudanar da cikakken bincike kan mutuwar ɗan Najeriya Ibenchika Simon da ya rasu yayin wani samamen 'yan sanda a Benvela, Cape Town. Ofishin jakadancin Najeriya da ke Johannesburg ya bayyana cewa ya yi Allah wadai da lamarin, yana mai cewa bidiyon da ya bazu ya nuna wasu 'yan sanda na cin zarafin mamacin kafin rasuwarsa. Hakan kuma wani ɗan Najeriya mai suna Patrick Chuks ya samu mummunan raunuka bayan an harbe shi a wani lamari daban. Najeriya ta buƙaci a gudanar da bincike mai gaskiya tare da hukunta duk wanda aka samu da laifi, tana mai jaddada cewa babu wani zargi da zai halasta kashe mutum ba tare da bin doka ba. Lamarin da ya sa adadin 'yan Najeriya da aka tabbatar sun mutu Afirka ta Kudu ya kai biyar, yayin da 'yan Najeriya ke ci gaba da nuna damuwa kan yawaitar hare-hare da nuna ƙiyayya ga 'yan Afirka. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.